Shi wannan hukunci mun ji shi, dukkan musulmi hakika zai yi farin ciki da yanke wannan hukunci sakamakon an taɓa wato mutunci na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da zai biyo baya ga yanke hukunci, wato shi hukuncin duk da yake hukuncin kisa ne, wato normally gaskiya high court kusan ita tafi wato abu yanke, wato yanke shi. Domin dalilin da ya sa kuwa, duk da cewa ita Upper Shari'a Court wato tana da ikon, tana da unlimited jurisdiction akan za ta iya yanke wannan hukunci. To amma principles ɗin da ake apply na wato yanke hukunci, sai ka ga mostly jingina na shari'a principles ake. Saboda dole idan aka yanke irin wannan hukunci, akwai damar appeal da ake bayarwa, wanda idan an tafi appeal za ka ga cewa appeal ɗin nan ana tafiya shi ne high court, ba Shari'a Court of Appeal ba. Domin idan an tafi Shari'a Court of Appeal, normally sukan ce ba su da hurumi. Idan kuma an tafi da high court, to abin da suke duba shine wato wani way aka bi wajen yanke wannan hukunci, wanda wannan way ɗin da aka yanke hukunci sai ka ga a ciki idan an bi, sai ka ga su high court suna ganin cewa akwai kurakurai a ciki. Don haka daga ƙarshe sai ka ga ana setting aside hukunci, ana cewa an rushe wannan hukunci. To kaga ba mu da wani wato shari'a principle da wanda kamar aka yi establishing, wanda kamar aka yi doka a kansa, wanda cewa idan an yi wannan abu, idan an yanke hukunci, Upper Shari'a Court ta yanke hukunci, to za a iya tafiya Shari'a Court of Appeal ta jiha wanda za ta iya try ɗin wannan. To wanda idan da wannan ne, sai kaga hukunce-hukuncen da ake yankewa na kisa suna iya zama. To amma tun da tafiya ake yi high court ɓangaren wato common law, to sai kaga abubuwan da ake bijirowa da su wato sukan zama cewa tarnaƙi da hukuncin da aka yanke na ɓangaren shari'a. Don haka akwai wannan. To idan an tafi appeal, an su ma sun yanke hukunci, za a iya ba da dama a sake ɗaukaka ƙara, daga nan har ya take ga Supreme Court. To kusan idan ka duba ka gani duka, za ka ga rules ɗinsu ɗaya ne da high court, tunda abu ne da ya shafi common law court. To don haka nan kaga akwai lauje cikin naɗi a irin wannan hukunce-hukunce, tunda da a ce Shari'a Court of Appeal tana da dama da za ta yi entertaining wannan, ta bi principle na shari'a, to da za ka ga cewa ana samun dama irin wannan abubuwa a abin nan. To amma da zarar an tafi shari'a court, sai ka gani cewa an tafi high court, sai ka ga ana samun tarnaki irin wannan. Kuma idan muka jiyo shi kansa quorum na abin da ya shafi high court quorum, za ka ga cewa duka normally za ka ga ma ba mu da alƙalai wanda suke they are versatile in Islamic law mostly. Amma ba na ce wai ba mu da su ba, na san dai muna da su. To quorum ɗin da ya faɗo, idan ya kasance cewa alƙalan they are not versatile in Islamic law, nan ma ba za su iya kai gano cewa yaya abubuwan suke ba, nan ma za ka ga ana iya samun tarnaki a haka. Ba wai na ce Kano ba mu da su ba, muna da su. To amma quorum quorum ne, sai quorum ya zo cewa alkalin da aka yake cikin wannan quorum yana wato yana da ilimin addini, shari'a sosai da sosai. Tunda idan aka samu wannan tasgaro, kaga zai yi wuya har a gano wasu abubuwa muhimmai. Don haka nan yanzu abin da za mu zuwa sai dai mu tara gaba mu ga me appeal zai haifar. Yanzu dai dole suna da dama appeal. Kuma duk hukuncin kisa da aka yanke, ni na san zai yi wuya a ce ba a ɗaukaka ƙara ba. Zai yi wuya ma daga nan har Supreme Court, na riga na san mutanen nan, zai yi wuya a ce wato za su kwanta kawai su zauna ya yadda cewa an abin nan ɗinsa.
Yanzu a matsayin ku na lauyoyi, menene mahangarku dangane da wancan hukunci da aka yanke?
To mahangar mu dangane da wannan hukunci, kasan ita shari'a dai kawai sai dai ka faɗi ra'ayinka, amma shi mai yanke hukunci shi ya san me ya gano wanda zai iya rushe hukunci ko zai abin nan.
Tunda normally mu kanmu idan muka shiga case, ba wai muna tafiya kawai mu abu kai gaba gaɗi ba ne. Dole za mu nemo a bamu record ɗin shari'a. Idan an ba mu record ɗin shari'a, za mu zauna mu nazarce shi, mu karance shi sosai da sosai. Idan muka karance shi sosai da sosai, sai mu ga menene tasgaran da alkali ya yi. To a wannan tasgaron da alkali ya yi, bai bi kaza ba, ya kamata ya yi kaza amma bai bi kaza ba, nan muke samun ground ɗin da za mu kafa, wato a kotun ɗaukaka ƙara. Idan muka zo za mu ce to alkali, doka kaza ta ce ai kaza, ta ce ai kaza, amma bai bi ta ba. Don haka mu muna ganin akwai wato kuskure rashin bin wannan. Ita kuma kotun ɗaukaka ƙara idan ta duba ta gani, sai ta ga cewa abin da muka faɗa daidai ne, ko kuma za ta iya ganin abin da lauya ya faɗa ba daidai ba ne, duka wannan abin nan. Don haka mahanga ya danganta ga wanda ya karɓi record ya karanta ya ga yaya zai yi. Duk abin da lauya zai faɗa yanzu ba shi ne cikin case ɗin ba, kuma ba bin case ɗin muka yi daga farko har ƙarshe ba, tunda wanda yake case ɗin a hannunsa shi ne a haƙƙo da ya bi ya ga menene abin nan. Amma at now yanzu kowa dai lauya sai dai ya faɗi position ɗinsa na cewa to shi yana ganin cewa in an je saboda principles na shari'a abubuwa ne masu wahala da shauransu. Musamman ma za ka ga abubuwan da normally mutane suke kafa hujja da shi, wato abu ne da yake da electronics. Kasan electronics?
Kayayyaki wanda amfani da wuta.
Kayayyaki wanda suke Cewa rediyo gashi mutum ya shiga ya yi bayanai, ko kuma a na ɗauka a waya ga abin da ya faɗa a waya. To kaga wannan idan ka tafi ɓangaren shari'a, idan ka tafi ɓangaren common law, abu ne wanda kafin a tabbatar da su abu ne masu wahala, sai an bi ƙa'idoji, an bi waye, an bi kaza, an bi kaza. To idan ka ga ita kanta shari'a court ba ta bi deep into wannan ba, za ka ga cewa akwai wato kuskure a cikin irin wannan. Tunda yanzu a matsayinka na ɗan adam, matsayinmu na yanzu da aka ci gaba, za a iya zuwa a gyara muryarka a fito a ce kai ka faɗi wannan magana. To kaga kuwa yaya za a iya ganowa a ce ba kai ka faɗi wannan magana ba? Idan na fara abin nan classical misali, yanzu za ka ga cewa muryar ɗan Ibro, sai ka ga ana yin waƙa ana irin kuma exactly irin muryarsa. To yanzu a nan dole in ya je gurin shari'a, dole a duba a gani wannan kwa muryar tasa ce ko ba tasa ba ce. To kaga akwai ƙa'idojin kuma da aka shimfiɗa domin gano wannan abubuwa. Idan kaga har ba abu wannan ƙa'idoji ba, to ba za ka iya proving cewa mutumin nan ne ya yi ko ba shi ya yi ba. To duka irin wannan abubuwa duka akwai su wanda shari'a ta tanade su, wanda dole sai ka bi su za ka tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Idan ka zamiya daga ɗaya baka bi ba, to ka gani dole ku kotun appeal in za ta hanga ta ce to lauya zai iya kawo wannan abu ya ce ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, aka zo aka tabbatar. Idan kuma ba abin nan ba, to za ka ga cewa shari'a ku ta an rushe ta saboda bin wannan rashin bin wannan ka'idoji. To wannan abubuwa su ne suke faruwa galibi a kesa-kesai. Ka ga cewa kai gashi kana ganin mutum ne ya yi shi a gabanka kuma ya yi, amma gashi an ce ba an ce an yi kuskure. To wani rashin bin ka'idoji shine yake affecting din wato hukunce-hukunce. Wannan shine abubuwan da zan iya cewa a cikin wannan.